Ina neman Najima ne. Kun ba mamaki na san ila suna tare, shi sa na kira ta.
Wai me yake faruwa ne kwana biyu nan? Na kasa gane maka tun da ka dawo daga ƙauye su yarinyar nan ka canza. Yanzu kuma ka zo kana kiran sunanta, lafiya?
Kin gani a Farida, ina son yi magana ne da ke.
Magana? Wace irin magana?
Maganar yadda zaman mu zai kasance tsakanin na da ku.
Da mu da suwa?
Ke da Salma.
Tsakani na ni da suwa? Ban gane ba. Ni da wa kake so kai magana? Eh? Ka yi shiru, kai min magana, ina so in fahimci me yake.
Magana gaskiya Farida, abin da yake faruwa, Salma ta dawo gidan nan ba a matsayin 'yar aiki ba. Ta dawo a matsayin matata ne. Kuma wannan abin da ya faru ba ina nufin in musguna miki ko in ci mutuncinki ko kuma in karya alƙawarin da ke tsakanina da ke ba ne ba. Saboda abin da ya faru shine lokacin da muka je neman ta, maganar gaskiya shine ba a yadda an banni na ganta ba sai da sharaɗin lallai in zan aure ta. Domin lokacin da muka je garin mun tarar da cewa ana shirye-shiryen yin auren ta. Ni kuma magana ta zahiri ta dan Allah, kamar yadda kika sani, ba na so in rasa 'yata. Wani dalilin ne yasa na haƙura na yadda na cewa zan aure ta. Duk da ke gani, wallahi ba wai na shirya don in ci miki mutunci ba ne ba. Dan Allah dan Allah ki fahimce ni.
Wannan wace irin magana ce kamar a mafarki?
Kin ga Farida, ki haƙuri. Kar ki ɓata lokacin ki wurin ci gaba da yin wannan kukan. Saboda ƙaddara ta riga ta riga fata. Allah ya riga ya juya al'amarinsa. Haka Allah ya tsara mana.
Kai mun shiru malam, kai mun shiru. Ka riga ka cuce ni, ka gama da rayuwata. Ke Salma, da gaske ne abin da mijina ke faɗa? Ni za ki ci amana Salma? In riƙe ki, in miki komai a cikin gidan nan. In zauna da ke tsakani da Allah, amma ki rasa wanda za ki aura sai mijina. Kash! Kash! Adam mutum! Rufe ban baki, munafukan banza! Kai kuma zama.